So wannan shine bidiyo ne da ake irin wannan editing na wannan bidiyon kenan, na wannan comedy. Za ku ga na celebrity na bidiyo yana cikin tafiya, za ku ga ana caccanza fuska, a ɗauko fuskar wannan a sa, a ɗauko fuskar wannan a sa, kuma aka dawo da fuskar asalin mai magana, za ku ga ba tare da muryarsa ta kauce ba ko ta samu matsala ko ta samu tangarɗa. So ya za ka irin wannan bidiyon? In muka danganta da bidiyon da nuna muku jiya wanda muka yi shooting, shi za mu ɗauko yanzu na editing ɗin, nuna muku kuma yadda za ku yi irin wancan editing ɗinsa. So farko za mu shigo da wannan clip ɗin namu guda uku. Ɗauka na farko, sai kuma ɗauka na biyu, gashi nan, sai kuma ɗauka na uku muka shigo da su. So abu na farko da za mu fara shi ne za mu fara yanke daidai iya farkon inda muka fara ɗaukan shooting ɗin, inda ya fara magana kenan. Sai mu yanke farkon, sai mu jefar da shi mu goge. Sai mu je daidai inda ya gama magana, wannan ɗauka na farkon kenan. Kun ga duk da har ƙarshe muka ɗauka, amma yana gama magana za mu goge shi. Za mu zo wajen ɗauka na biyun nan, a can gaba muka yi ɗauka daidai inda ya fara magana. Kun ga shi ma da yake har farko muka ɗauka inda ya je kai ɗin nan. Za mu zo daidai inda ya fara magana, sai mu taɓa, sai mu goge shi. Sai mu je ƙarshe daidai inda ya gama magana, daidai inda ya gama magana, sai mu goge shi. So sai shi wannan ɗauka na uku na wannan yaran da ya ba mu wahala. So za mu zo daidai shi ma inda ya fara magana, sai mu taɓa, sai mu goge farkon. Sai mu je daidai gaba inda ya gama magana, bakin da ya ƙirfa na gagara gane ya gama magana ne ko kuma bai gama ba. Na ga ya gama magana daidai nan ne, sai mu taɓa bidiyon ƙarshe daidai, amma bai gama ba, za mu ƙara shi. So bayan mun gama yanke wannan, abu na gaba shine wanda za mu taɓa wajen volume ɗin nan, sai mu ƙara volume, sai mu ɗora volume. Na nuna muku yadda ake amfani da wannan double mark ɗin, zai ɗora duka abin da kai a sauran bidiyo kan. So kun ga mun ƙura volume ɗin duka bidiyo kan. So abu na gaba da za mu yi shine yadda za mu shigo da wannan clip ɗin, yadda za ku ga ana caccanza fuskan nan. To caccanza fuska ba tare da wannan murya ta samu matsala ba, ga yanda za ka yi. Farko za ka taɓa wajen volume cikin nan InShot kenan, sai ka yi extract audio. Gashi nan na extract audio, sai ka zo kan clip na gaba, volume, extract audio. Kun ga volume ɗin duka ya hau, wannan ƙura volume ɗin ne ba. Sai ka taɓa, sai ka yi extract audio. To abu na farko da za ka shine ka kunna sai ka ji volume ɗinka ya hau duka gaba ɗaya ba tare da ya samu matsala ba, saboda kar ya zama na bayan ka yi extract audio ka fara yankawa, sai ya zama na kuma akwai volume ɗin muryar da bata fita ba, kamar wancan yaron da ya buɗe baki. So bari mu kunna.
Gaskiya wannan abin da Bahaushe yake koyarwa ba, wallahi yana ƙoƙari.
Gaskiya da ban shiga ajin nan ba da na yi nadama.
Ni na siya editing ɗin mai wahala ne, yadda na ga kana koyarwa, ashe mai sauƙi ne.
Abu na gaba shine bayan mun gama testing, mun duba mun ga cewa komai ya hau, fuska ta hau normal, volume ya hau normal, mun riga mun extracting, kuma gashi mun ƙara volume ɗin shi wajen shigo da wannan clip ɗin da caccanza fuska. Abu na farko za mu yanka nan. Farko za ku ga abin da ake sa ɗan farkon nan ɗan kaɗan, in ka yanka shi, bari in ƙara buɗe shi. Abin da ake sa na farko a nan wajen, kun ga daidai inda ya kamar zai taɓa yin nan. Abin da clip ɗin da ake sa na farkon nan shine akwai wani ɗauka da ake, in kuna kallon screen ɗin, irin wannan ɗauka na celebrity nan, za ku ga ɗauka ne daga nesa aka shooting ɗin su suna wannan acting ɗin kenan. So shine shooting ɗin da za mu yi daga ƙarshen nan kuma sai aka faruwa. Yawanci ana irin wani shooting ne daga nesa. Kawai in kana son a ɗauko su daga nesa suna wani abu sak wanda aka yi a cikin bidiyon, wanda za ka zo ka sa shi a cikin bidiyon kenan. Sai bayan an gama ɗauka sai ka ce to ku ɗan yi abu kaza, sai kawai kai shooting, ɗan yi abu kaza, sai kai shooting, sai daidai ka shigo da shi yanda zai shigo da wannan. So sai mu shigo nan wajen daidai setting clip nan, za ku ga inda aka rubuta replace ɗin nan ba. Wannan replace ɗin shi za mu dinga amfani muna shigo da wannan fuskokin, caccanza fuskokin nan. Sai mu tafi wajen replace. So kasancewar ba mu yi amfani da, ba mu samu wannan ɗaukan ba, zan yi amfani da, kun ga wannan clip ɗin da muka ɗauka daga nesa ba, kawai zan yi amfani da shi ba. Hannu na ya fita nan.
Ya fito? Ya fito?
Kana shigowa da shi, abu na gaba da za ka yi shine ka taɓa wajen volume, ka cire mara volume gaba ɗaya. Saboda kana da wannan audio ɗin naka already wanda yake nan wajen. Kun ga wannan da muke da shi, wa'annan, so shine asalin muryar mu. Duk abin da za mu shigo da shi yanzu ba ma buƙatar muryarsa, sai dai reaction na sound da za mu saka. So muna shigo da shi, kun ga shine clip na farko. So amma kasancewar fuskata ta hoto, bari in ɗan zoom yanda fuskata ta kauce. Kun gane? Aha, kun ga yanzu fuskata ta kauce. Sai mu zo yana cikin magana ba, sai mu ƙara yankawa, sai mu yi gaba kaɗan mu ƙara yankawa, sai mu taɓa shi ne nan wajen, sai mu shigo da replacement. Replacement kuma za mu shigo da reaction ɗin inda wani yaro yake kallon sa, kamar nan wajen. Kun ga? Kun ga wannan ɗaukar yaron nan ce, amma kuma ba wace yake magana ba ko? Amma kasancewar mun ɗauka daga farko har ƙarshe, to daidai inda muka ɗauka inda muryarsa bata fita ba, amma kuma fuskarsa ce ta fita, ɗaukan yana kallon wancan.
Gaskiya.
Daidai inda ya taɓa hin nan, kun gani?
Gaskiya wannan abin da Bahaushe.
Koyarwa wallahi yana ƙoƙari.
Ga daidai inda ya je kan nan nasa, to daidai nan za mu shigo da shi. Sai mu taɓa wajen volume, sai mu rage mar volume gaba ɗaya, mu cire mar volume gaba ɗaya, sai mu yanka nan wajen, mu ƙara yankawa, sai mu je mu ƙara shigo da replacement ɗin shi. Sai mu taɓa shi na tsakiya daidai inda za mu shigo da fuska, mu je wajen replacement, daidai nan inda wannan yaron yake kallon sa, sai mu taɓa shi ma, sai mu shigo da shi, sai mu cire mar volume gaba ɗaya saboda za ku ga ba da ma'ana. Mun gama da ɗauka na farko. Haka zalika duk wani clip da kake so zaka shigo da shi wanda na reaction ko na wani abu, haka zaka shigo da shi. Kun gani? Kun gani ko? To yanzu bari in kunna nuna muku farkon nan ku ga yanda fuska za ta canja.
Gaskiya wannan abin da Bahaushe yake koyarwa ba, wallahi yana ƙoƙari.
Kun ga yadda wannan ya hau perfect ɗin nan, haka shi ma na biyu nan zan bi in yanka tsakiya, in yanka daidai inda nake so in shigo da reaction ɗina, in shigo da reaction ɗina wanda ya dace da magana. In ka tashi zaka iya shigo da reaction ko guda nawa ne, ka yanka kawai ka dinga cire volume. Shikenan kawai duk lokacin da magana ta zo kan bakin sa, daidai zai hau ba tare da an samu matsala ba. To haka ne zaka bi kai ta shigo da wannan reaction ɗin, kana yanka, kana shigo da reaction, kana cire musu volume. Amma ban zan nuna muku wani ba na wajen. Kun gana haka ba? Ga daidai inda ya haka bai magana ba. Ai kun ga nan wajen reaction ɗin, muna buƙatar reaction ɗin tunda wannan yaron ne yake magana da ƙarshe, shi kuma still yana kallon wancan yaron na can gefen ne. To ya za mu mai da shi yana kallon yaron can na can gefe? Sai mu zo wajen rotate ɗin nan, sai mu flip. Muka flip, kun ga ya riga da ya juya yana kallon yaron nan. Shine wani lokacin za ku ga masu editing suna wani abu sai kamar bai bada ma'ana ba, amma ya hau gun ya kyau. Kun gane ko? Kun ga yanzu ya juya kamar yana kallon wannan yaron a siffar bidiyon. To amma kuma za ku ga fuskokin yaran nan da ta fito sun canja. So sai mu ɗan zoom ɗin shi kaɗan, sai mu kawar da fuskokin su. To in muka bar shi za ku ga kamar yana kallon asalin wannan yaron da yake magana ne.
Mai wahala ne yadda na kana koyarwa, ashe mai sauƙi.
Yanzu abin da ya rage saura mu je mu saving ɗin wannan bidiyon, amma akwai abu ɗaya. Kar ku manta, kamar yadda na gaya muku, resolution daidai yanda kai shooting zaka dinga barin sa. Muna ɗauka a 30 frame per second ne kamar yadda na shooting wancan bidiyon, kuma kamar yadda na gaya muku ana ɗaukan 30 frame per second ne akan 4K idan har bidiyo a waje ne. Hakan zai baka dama kai saving storage da yawa. Kun gane? Kafin bidiyon nan ya kai minti 10. So bari mu saving. Muke saving a 4K 30 frame per second, kuma ya hau MOV quality. So ga ya riga da ya saving, ga result.
Gaskiya wannan abin da Bahaushe yake koyarwa ba, wallahi yana ƙoƙari.
Gaskiya da ban shiga ajin nan ba da na yi nadama.
Ni na sa editing ɗin mai wahala ne yadda na kana koyarwa, ashe mai sauƙi.
So boom, shikenan wannan editing a cikin sauƙi. Wani wanda bai taɓa yin editing irin wannan ba zai ga kamar abin da wahala, amma na tabbatar wanda ya fahimta ko kuma wanda yake ɗan taɓa taɓa a cikin waya na editing, in ya ga wannan zai ce, "Ah, ai abin da sauƙi, kawai sani ne bai ba." Kamar yadda wani guy ya ga ya ɗaga ahe yanayin shooting ɗin nan, ya ga ahe da sauƙi, ya ce kawai da sani ne bai ba. So duk mai tambaya yanzu ya ajiye tambayarsa. Kuma idan har kai irin wannan editing a farko, to guarantee nan da shekara 1, 2, insha Allah ka zama pro.